Mary Peter na tunƙaho ne da adon hijabi wajen goga kafaɗa da sa'o'i ta fuskar kwalliya. Yana ba ta nutsuwar zuci daga duk wani nau'in cin zarafi da bayyana tsiraici kan janyo wa 'ya'ya matan.
Anytime I put on hijab, I feel self-respect and I gain respect from people. I see myself as someone that is very responsible without opening up my body and showing up my body figure, which is not normal.
Wannan dai alama ce da ke nuna yadda kwalliyar hijabin ke daɗa karɓuwa tsakanin mata a jihar Kano, abin da ke zama sirrin bunƙasar kasuwancinsa. Sama da hijabai 300 ne ake iya ɗinkawa a wannan masana'antar duk wuni guda.
Akwai mai mayafi, akwai mai alkyabba, akwai jalabab, akwai kuma normal hijabi da ake yi, akwai kuma wanda ake yin sa mai riga. Shi jalabab shine hijabi haka wanda ake yanka shi haka. Shi mai hannun AC kuma shine zaka ga hannayensa a haka. Inda ka gan shi mai gida gida shine nan muke kiran shi da hannun AC. Sai botar a jikin hannunsa, sai wasu maɗauri da ake yin sa.
To sai dai babban ƙalubale ne amfani da hijabin ga wasu matan a yanayin zafi.
Na fi jin daɗin mu'amala da gyale akan hijabi, musamman lokacin zafi. Saboda hijabi yana takura min da sauransu. Amma gyale ko don in sha iska ina jin daɗin yin amfani da shi.
Kariyar da hijabin ke baiwa 'ya'ya mata wajen suturta jikinsu wani alfanu ne da duk wata 'ya mace ta cancanci cin gajiya. A don haka ne masu fafutukar kare 'yancin matan ke kira da a ɗabbaka al'adar amfani da shi.
Akwai bincike da ya yi nuni da cewa wani gwaggwaɓan kaso na adadin cin zarafin mata yana ta'allaka ne da shiga da suke yi mara kyau, wato shiga ta bayyana tsiraici. A don haka za mu iya cewa hijabi wata garkuwa ce ta jiki.
Albarkacin yanayin hunturu da mutane ke neman hanyoyin ɗumama jiki ido rufe, amfani da hijabin ga mata na zama babban zaɓin da ke gamsarwa. Wannan ta sanya hatta waɗanda ba sa ta'ammali da shi suka rungumi ɗabi'ar sanyawa.